Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 64. Murmushi kawai ne ban yi magana ba, ko da suka zo kusa da ni ban ɗauke su ba. Mama ce da ta shigo daga baya ta ɗauke Asif. Umma kuma ta ɗauki Asim suka riƙe su a jikinsu suna musu wasa. Asadiq na kalla fuskarsa ba fara'a. Mun haɗa ido da shi har sau biyu, ban ga ya saka min fuska ba. Sai dai da ni masa murmushi kaɗan ya kuma mai damun da na fatan baki. Abba ne ya katse shirin da kallon Sadiq yana faɗin, magajin gida ne ya kira ni da asuba, ya ce zai zo tare da Sultana. Yana so zai yi magana da mu tare da matansa gaba ɗaya saboda warware wata matsala. Ya faɗa kafin ya ɗago yana kallon Sadiq da ya shiru bai yi magana ba. Umma ta ce, to Allah ya sa lafiya. Sadiq ya sauke numfashin ɓacin rai kafin ya nuna Sultana yana faɗin, ita ce za ta jawo matsala ce za ta faru Umma. Cikin mamaki Umma ta ce, to fa me ya faru ne? Ya gyara zama yana faɗin, kan zancen tafiya da siya Abuja ne. Tunda na gaya mata ta hana kanta sukuni, wai ko na tafi da ita ko kuma duka ba zan tafi da ko ɗaya a cikinsu ba. Umma ban taɓa faɗa muku wani abu game da abubuwan da Sultana take yi min ba. Za ki tuna wani zuwa da Hasiya ta yi? Na ce ta sauka a gidana? Umma ta gyaɗa kai alamun ta tuna, shi kuma ya ci gaba da faɗin. To Umma wulaƙanci ta yi min da gani Hasiya. Shi ya saka washe gari bayan na koma na ce ta koma wajen ki ta zauna. Sultana ta ce gida gidanta ne, tunda da sunanta Abba ya bani gida. Tun daga lokacin da saka maraina Hasiya ba za ta ƙara zuwa gidanta da sunan ta zauna ba. Sannan lokacin da ma'aikatan mu suka yi mana magana gida, na so ne ma Sultana magana zan tafi da ita Abuja. Saboda ina da mata biyu kamata na riƙa zama ni kaɗai a can ba. Kuma dalili na a lokacin saboda Hasiya na karatu, ita ma kuma ba ta yi. Har ga Allah da farko ita ne niyyar kaiwa Abuja ta zauna, saboda na san halinta na zargin tsiya da nuna ana mata ba daidai ba. Ita kuma Siya za ta dawo Gusau ta zauna kusa da ku. Sai na riƙa zuwa ina ganin ta. Abba na san ko a daji na ce Siya ta je ta zauna, na rantse Abba ba za ta taɓa yi min gaddama ba. Ballantana yau a ce ta tarke ni tana son jin ba'asi. Na san halinta, shi ya saka na zaɓi tafiya da Sultana da farko. Amma saboda tana ɗaukar zugan sa Sajida, sun kitsa mata Siya na karatu, ita ma ta matsa min sai ta koma makaranta. Ni kuma tana gaya min nace shikenan tunda haka take so. A lokacin na so ne sai ta koma can na nema mata jami'a Abuja. Sai kuma bata fahimta ba. Ta fi ɗaukar maganar sama na kansu Sajida sama da tawo magana. Shi saka bayan an gama gina gidajen an ba miki, na yanke shawarar tafiya ta Siya tunda ta gama karatunta. Ita kuma ta zauna a gidanta na nan tare da ku ta ci gaba da karatunta. Ina zuwa ina ganin ta a wata so ɗaya insha Allah. Abba da su Umma suka yi shiru suna jinjina maganganun Sadiq. Sultana kuma sai kuka tana faɗin, ni ai baka ga min Abuja zan koma tare da kai ba. Inda ka ga min ai da ban shiga makarantar ba, kuma yanzu ma bata ɓaci ba, ana transfer. Kai tsaye Sadiq ya ce, haka su munafukan suka kitsa miki? Cikin kuka ta ce, ni wallahi ba wanda ya zuga ni, na rantsa. Umma ta katse ta da faɗin, ƙarya kike kuma a nan Sultana. Ai Sajida da Sadiya manyan banza ne marasa tunani. Na san komai, duk zuwa gidanki da suke suna ɗora ki a maganganun banza. Ta koma tana kallon Sadiq kafin ta ce, hukuncin da ka yanke yayi daidai magajin gida. Hasiya ta koma wajenka da zama. Ita kuma ta zauna a gidan da ta ce da sunanta aka siya. Mama ta ce, to banda sakarcin Sultana, Hasiya mai sanyin hali ma da bata da girman kai? Inda kin kwantar da hankalinki lafiya kalau za ku zauna. Umma ta yi tsaki kafin ta ce, ai ko ta kwantar Sajida ba za su ƙyale ta ba. Abban Siyama, ka kira su ka ci mutuncin su. In ba ka ba sai su raba auren magajin gida da Sultana da shiga da fitan su. Sadiq ya ce, Umma, gwara su kashe mata auren, ila ta yi hankali. Ni ban mata iyaka da su ba, ƴan uwanta ne, tunda sun fi ni daraja a wajenta. Fine. Ni ne dai na musu iyaka da matata da rayuwa. Kuma na ba su lokaci ne, suka ƙara cika ni duk sai sun ƙara rena kansu. Abba ya shiru kafin ya ce, ba su ba abin da suke yi ba kenan. Ku ƙyale ni da su. Ke kuma Sultana ki yi haƙuri ki bi umarnin mijinki, kin ji ko? Sultana ta rushe da kuka tana faɗin, Abba, ni tare da shi nake son na zauna. Ina fama da laulayi mai zafi, ba na iya bacci ni kaɗai. Umma ta saki baki tana kallon Sultana ita da mama. Sadiq kuma ko kallo bata ishe shi ba. Ya san halinta. Ni kaina na ƙasa ina mamakin makirci irin na Sultana. Kai tsaye Abba ya ce, ki dawo wajen ummanki. Dama ai wajen ta kike in baya gari ko? Umma ta ce, sosai. Kuma muna nan ai za mu kula da ita. Renin cikin ma duk a ɗaki na dai. Jinya kuma ai tare da Hasiyar da ta tsana muka yi mata wahala. Sai kuma ta ƙara saka kuka wiwi kamar ƙaramar yarinya. Abba ya koma yana lallashinta. Tana kuka tana faɗin, Abba to ka ce masa ya tafi tare da ni, in na kwana biyu sai na dawo. Kafin Abba ya magana Sadiq ya saurin tare numfashinta da cewa, kin san Allah ko da bakunta ba zan tafi da ke ba. Abuja gidan siya ne.
Ki kuma ga gidana a Gusau, kamar yadda kika ce da sunanki Abba ya bani gida. Ita ma da sunanta na karɓi gida. Saboda haka ki zauna a gidanki, ita ma ta zauna a nata gida. Iya adalcin da zan yi miki kenan. Kuma kin ga ban raba ki da masu baki shawara ba, sai ki ba da himma. Abba ya jim kafin ya ce, Sultana, ki yi haƙuri ki zauna saboda karatunki. Umma ta ce, kada ma Allah ya sa ta haƙura, kana wani ba ta haƙuri. Abba ya ce, Salamatu, komai a sannan ake bi. Ina zaune na gyara zama ina faɗin, Abba, ni na haƙura sai na zauna a nan ɗin ya tafi da ita. Sultan na jin haka ta daina kuka, Abba kuma sai ya shiru bai yi magana ba. Kaina na ƙasa, amma na san ina shan harara wajen Asadiq. Umma ce ta yi karaf ta ce, Hasiya, tare za ku tafi. Kai, tashi ka shirya ku zo ku tafi. Ko ba Zariya kace za ku tafi ba yau? Asanni ya ce, eh, zan kai ta can saboda akwai screen ɗin da za ta yi a makaranta, sai kuma sallama da 'yan uwa. Sati 2 dai ne ce zan koma na ɗauke ta zuwa can. Umma ta ce hakan yayi. Allah ya tsare. Maza ka tashi ka je ka shirya kada ku yi yamma. Ita kuma wannan ka bar mana ita a nan. Sultan ta ƙara saka kuka tana faɗin, dan Allah Umma ki ce ya tafi da ni. Umma ta ce ba zan ce ba. Da yake zaune a nan wani abu ne ya cinye ki? Ko duk da baki san da haka ba ne sai yanzu. Sultan ta shiru ta kasa magana saboda ita kishin da bakin cikin ta zai tafi da ni ne. Zai je ya bani duniya ban da ita. Ita kuma zai bar ta a nan sai ya ga dama ya zo ya ganta. Haka Sajida suka kitsa mata tare da bata shawarar da ta rigima, ta ce bata yadda ba. In ya ce karatu ta ce ai za a iya yin transfer, in dai yana ce zai tafi da Hasiya to ita ma ta ce sai ta je. Daga ƙarshe sai dai ya fasa tafiya da kowace. Shi ya saka ta hana shi zaman lafiya tun jiya da ya sauka a garin. Take masa rigima ita ta fasa karatun tare za su koma Abuja. Shi kuma ya ce bata isa ba, nan ne gidanta, nan za ta ci gaba da zama. Sai dai kuma tuni ya bi umarnin Umma ya fice abinsa bayan ya gama hararata kamar idanuwansa za su faɗo. Ni kuma na kawar da kai, na yi haka ne saboda a samu maslaha. Ni ba da damuwa, su je can, ni sai na zauna a nan tare da su Umma. Allah na tuba wani dare ne je mage bai gani ba, ai sai dai daren mutuwarsa. Abba kuma ya ci gaba da faɗa akan Sajida. Mama ce ta ƙara da cewa an yi ko Salima na ce su fita sha'anin shiga abin da ba ruwansu. Kada su je su ja da ikon Ubangiji. Umma ta ce su ma ki ƙyale su, lokaci suke jira. Duniya za ta koya musu hankali. Ko ni da na yi Sadiq din na saki, na ce Allah ya sa albarka. To su kuma munafincin me suke ta kai kawo a kansa? Ni dai ina zaune ina jin su. Sultana kuma na da jan majina tana shashsheka kuka. Umma ta kalle ni ta ce, na tashi na je na shirya tunda za mu kama hanya ne. Abu ma ya ce haka ya kamata, kada magajin gida ya zo yana jira na. Ni ma umarninsu na bi, na koma ɓangaren Umma na ci gaba da shiryawa. Can sai ga Sultana ta shigo ɓangaren Umma. Ta kuma bi ni a cikin ɗakin da na sauka ta iske ni na gama haɗa kayana da na sa Asim gaba ɗaya. A Sadiq kawai nake jira. Ko sallama ba ta yi ba haka ta shigo kanta tsaye. Na dago ina kallon ta cikin mamaki, amma dai ban yi magana ba. Sai da na mai da kaina kan wayata na buɗe data muna chat da Safiya. Roƙon da nake ta taimaka in na dawo ta raka ni cikin makaranta ne screening. Gana haka ya saka ta tsaya a gabana, riƙe da ƙugu tana faɗin, dole ki kalle ni ki watsar mana. Kin san dai na fi ƙarfin ki nesa ba kusa ba. Ni a budurwa ya yi Sadiq ya aure ni kefa bazawara sauran wani. Kuma kin ji kunya mai kwacen mijin wasu kawai. Ta ƙara shi faɗa cikin rashin kunya. Ina jin ta sai dai ban tanka mata ba. Murmushi kawai ne na ɗago ina kallon ta kafin na ce, to, na gode sosai. Na mai da kaina kan wayata a karo na biyu. Sai ta jawo shi ban biye mata ba, cikin ƙara cusa min haushi ta ce, ki ƙara ma ki kuɗi, tunda aikinsa ya yi kyau. Gashi ya Sadiq zai tafi da ke Abuja. Sai dai ina so ki sani, wallahi tallahi na can ne, amma zuciyarsa na tare da ni. In a baya kina fariya saboda 'ya'yan da kika haifa ne, ni ma cikin gare ni. Kuma ni ma insha Allah 'yan biyu zan haifa, sai na ga ƙaryar tsiya. Har Umma da ke son ki sai ta daina da ke da 'ya'yanki. Dama a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Saboda ƙara cusa mata haushi sai na ƙara ɗauwa ina faɗin, Allah ya baki 'yan uku ma, in dai alheri ne ina miki fatan haka. Ta murguɗa min baki lokaci ɗaya tana shafa jikin jikinta ta ce, oho miki dai, ki aji da munafuncinki. Sultana! Muka ji murya a Sadiq a sama, a tare muka juya muna kallon sa, yana tsaye a ƙofar ɗakin sanye da shadda ta zarce har da hularsa ta kaddara. Babu da masani ya daɗe a wajen, kuma ya ji duka maganganun Sultana. Ko daga inda yake bin Sultana da wani kallo na zaki gane kuranki. Shigowa ɗakin yayi a fusace lokaci ɗaya na faɗin, sanar da kunya ɓeran tanka, nace sannu da aiki. Kanta na ƙasa ta fara fiƙi-fiƙi da ido, na alamun bata da gaskiya. Ni kuma murya ta a ƙasa nace, sannu da zuwa. Kallo ɗaya min ya kau da kai, cikin kaushin murya kalli Sultana, lokaci ɗaya na faɗin, kar ki manta, baki na fara aura ba. Ita na fara aura, kuma a bisa al'ada ita ce uwar gida, tana gaba da ke a wajena, sannan a shekaru ma tana gaba da ke.
Ban ce ki so ta ba, saboda daman ba ke ce daman ya dace ki so ta ba. Ni ne ya dace na so ta. Tunda ni na ajiye ta. Amma ki sani ya zama miki dole ki koyi girmama ta, mutuƙar kina son zama lafiya tare da ni. In kuma ba kiya so ki ci gaba da tozarta ta. Ni kuma na yi alƙawarin kare darajar ku gaba ɗayan ku. Ba zan kuma lamunci ɗaya na cin mutuncin ɗaya ba. Ya ƙara shi faɗa yana nuna Sultana da yatsa. Cikin goron numfashi ta kwaso magana ya dakatar da ita da cewa ba na son jin komai. Na riga na ji komai malama. Ki fita ki ba mu mutane waje kawai. Ya faɗa yana nuna mata hanyar fita. Ai sai ga ta sumi-sumi ta fice tana wani sanya kai kamar mutuniyar ƙwarai. Gani da ta harzuƙa ya saka na kalle sa ina faɗin, ka yi haƙuri Asadi. Cikin ƙuramin ido ce, ba haƙuri zaki bani ba. Ke ce zan gaya ma gaskiya. Ni ban ce ki zauna tana miki tozarcin da ta ga dama ba. Ki riƙe girman ki yadda za ta gane kina gaba da ita. Kai na gyaɗa kafin na ce insha Allah. Ni ban ma biye mata ba. Kai tsaye ce, kin kyan kai. Kayan kin gama haɗawa? Ya faɗa yana kallon akwatunan da ke tsakar ɗakin. Sai na gyaɗa masa kai sannan na ce eh. Bai ce komai bai kwashi akwatunan zuwa harabar gidan. Lokaci ɗaya na ce min na shirya yanzu za mu tafi. Ganin tafiyar da gaske gaske tafiyar ne, sai duk jiki na yayi sanyi. Na je ɓangaren ina ne mata sallama. Ta riƙe hannuna tana faɗin, "Ƴan nan, ina jin daɗin zama da ke kuma za ki tafi." Farida na gefe ta ce, "Inna ni, inna ni." Kuma Abuja bayan ta siya za ta koma inda ya Sadiq yake aiki. Inna ta ce, "Shi magajin gidan can Abuja zai tafi da ke?" Sai na kiɗa mata kai kafin na ce, "Eh inna ni, haka ya ce." Inna ta ja numfashi. Za ta yi magana sai ga Asadiq ya shigo tare da su Asim. Dama na ce ya karɓo su yi sallama da inna ni. Hannuna ta saki ta riƙe nasu, tunda Asadiq ya zauna a gaban ta ya riƙe mata su. Sai ga inna na hawaye tana shafa kansu. Su ma kamar sun sani suna jan hannunta. Inna ta kalli Asadiq kafin ta ce, "Tare za ku tafi da su can Abuja ne magajin gida?" Cikin sauri ce, "Insha Allah. Amma yanzu Zariya zan kai ta, akwai abin da za ta karasa sai zuwa nan da sati 2 zan koma na ɗauke ta mu koma can gaba ɗaya." Ina ta yi shiru kafin ta ce, "Ita Sultana nan za ka bar ta kenan?" Ya ce, "Eh inna ne, za ta zauna tare da ku, zan riƙa zuwa ina ganin ku insha Allah." Cikin gamsuwa inna ta jijjiga kai kafin ta ce, "Shikenan. Dadi za ka yi haƙuri ka bar min ƴan yaran nan suna ɗebe min kewa magajin gida." A Sadiq murmushi kafin ya ce, "Inna ni, ai suna shan nono. Amma ki yi haƙuri na miki alƙawari in aka yaye su nan gidan za su dawo hannun umma." Sai inna ta ji daɗi ta riƙa shafa kansa tana saka masa albarka. Har da 500 ta kwance a hannun zanenta ta basu. Ni ma tana ta saka min albarka. Har sai da Asadiq ya ce, "Inna ni, kwata-kwata yanzu kin daina saka min albarka ɗin nan." Inna ina gyara gilashin ta ce, "Ai yarinyar nan sai dai Allah ya saka mata. Nan take zama tare da ni duk abin da nake buƙata shi take yi min. Dole ka ji ina saka mata albarka. Matar ta ka kirki ce. Ka riƙe ta amana da gaskiya. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Ya ba ku zaman lafiya da zara'a ɗaya ba. Ya kuma raya muku ƴaƴanku cikin addinin musulunci. Ya haɗa maka kan matanka gaba ɗaya." Ni da shi muke ta amsawa da amin amin. Sai da ni hawaye da inna nake faɗin Allah ya sa mu gana. Ni kuma sai nace insha Allah akwai rabon ganawa a gaba inna ni. Ba ni kaɗai ne kuka ba, umma da mama sai da suka yi hawaye. Anti Sarayya ma sai ta zo muka yi sallama. Umma ta haɗa min 19 na arziki, kaya sabbi ta ɗinka min. Su Asim kuma kaya sai dai su ba mu wasu. Ga kayan wasa. Sannan umma ta ce duk abin da nake buƙata ne mata magana. Abba kuma ni da su Asim kyautar 50,000 ne mana. Ina ta godiya ina hawaye. Asim ya fara kuka. Asif ya kama, kamar sun san tafiya zami. Allah sarki, har muka ɗauki hanyar tafiya kuka suke yi, sai da kyar suka yi shiru. Bayan na ba su nono na kuma haɗa musu da madara. Sultana bata bani mamaki ba, ko da za mu tafi kowa ya fito, amma ita ko leƙowa tana shashan umma, kishin ta baya boyuwa a kaina. Sai da muka yi nisa ne a sarki kalle ni yana faɗin, "Siya, kada ki ƙara min abin da kika min yau bana so. Na ce ga hukuncin da na yanke ki kuma ki ce a'a. Ban san ki da gaddama ko ja in ja ba." Kai tsaye na amsa laifina na kuma ba shi haƙuri, shi ma kuma ya ce ya yafe min. Muna tafi muna hira sai Asim daga kuka sai bacci. Tun da safe dama na kira Adda Fati na ce Habiba ta je gida ta karɓi ki hannun maman Suhailat ta gyara min ɗaki sannan ta yi min girki, yau za mu dawo tare da Asadi. Ina ga kuma da sassafe ta je. Domin muna isa wajen bi saura na rana muka iske ko ina tas da shi. Har girkin ta gama yana ta tashin ƙamshi. Maman Suhailat ba ta nan ta je Kano sai ita ce a gidan. Ummi kuma tana makaranta. Duk sai na ga ɗaki na ya sauya min. Watanni 3 ba kwana 3 ba ne. Habiba na ta santin sa Asim sun girma sun zama manya ga wayo. Sannan ta ga sun fara tatatan tafiya. Bata daɗe ba tana ganin mun dawo ta shirya ta tafi bayan Asadiq ya bata 2,000 ya ce ta hau mashin. Muna yin sallah ban ko tsaya cin abinci ba, na kira su umma na ce mun sauka lafiya.
Anti Sarai ma na kira ta na ƙara yi mata godiya. Ta bani kayan kwalliya da dogayen riguna na Maryam's Egyptian a baya. Ranar saboda gajiya yini muka yi a ɗaki, da daddare ne ya fita ya siyo mana kaza da tsire. Muka ci tare da shan yogurt, muka koma muka kwanta. Sai dai mun ci amarcin wannan daren ni da Asadi, an daɗe daman ba a haɗu ba. Sannan ko da nake can ban yanda magungunan gyara na Sarayya ba. Na magani a status ɗinta, ta ce za ta fara dahuwar kaza, ni mata magana ina so. Kafin tafiyar mu Abuja za ta aiko min da shi. In ma na koma can duk ana tare. Tunda dai na aminta da ingancin kayanta, suna da kyau da tasiri. Sannan su daɗe a jikin mace ba su daina aiki ba. Sai washe gari maman Salat ta dawo. Ta zo har ɗaki tana min maraba da sauka, ta ce ta yi kewa na ni da Asim. Na ɗiba kayan kwalliya na ba mu yadda, ita kuma na bata atamfa cikin waɗanda Umma ta bani, tana ta godiya. Ban fita ko ina ba tun da Asadi na nan, waya kawai muka yi da Adda Fati. Sai Ramatu da na ce musu na dawo. Sai Litinin da safe Asadi ya tafi, da niyyar sai bayan sati 2 zai dawo ya tafi da ni. Ne masa magana kayan ɗaki, ya ce na ba su a nan, a can Abuja komai na kayan more rayuwa an saka, ba da matsalar komai. Ɗaki kuma zai ƙara biyan haya ne shekara, in na zo garin zan samu wajen sauka. Shi da yake yanzu ba shi da wani abu da garin Zaria, ni ce dama, kuma yanzu zan koma kusa da shi. Sai masters kuma tuni ya gama, project ne ma ya so ya bashi matsala, amma daga baya ya shawo kan matsala. Saboda haƙƙin zaman tare, Mama Salat da Ummi na fara gaya ma zan koma Abuja, suka yi min fatan alkhairi. Mama Salat kuma ta ce za ta yi kewan mu ni da Asim. Adda Fati kuma da kaina na je na gaya mata, ranar da na je na kai mata tsarabar da ita da Habiba. Ta taya ni murna ƙwarai da gaske, a Rukayya kuma sai a waya na gaya mata. Ta kwashi guda kafin ta ce, Allahu Akbar, yau ga Asiyan amma a garin Abuja. Ina ta dariya. Haka mara mata ta yi da ta zo min sannu da zuwa, na gaya mata suna ta cewa mahaƙurci mawadaci. Ina shiri na a sannu sannu. Sannan na je gidan Safiya, ita ma na kai mata kayan kwalliya, na gaida mamansu. Daga nan kuma tarka na makaranta na fara screening. Kuma alhamdulillah kwana 4 ne muna zuwa, na gama gaba ɗaya sai jiran sakamako. Ita ma ta min murna jin zan bi mijina zuwa Abuja. Sannan ta yi jajen zan tafi na batta. Ni kuma na ce Allah ya bata miji ma'aikaci a garin Abuja, sai ta zo can mu haɗe, ta ce amin. Asadi ya tura min kuɗi saboda siyan wasu abubuwa, sannan ya ce an dafa ko an Rukayya. Cikin su ta shirya mu je ta ga inda muke, ko saboda gaba. Amma na fara gaya mawa, tunda ita na fara gaya ma zancen komawa ta Abuja. Ita ta ce na gaya musu cikin su wacce ke da sarari sai ta raka ni. Amma ta ce a madadin ta Inna Talatu ta bi ni ta mata saka albarka. Haka ko akai, Adda Fati ta so ta je, amma Adda Rukayya na ji ta ce ita za ta je. Sai ta ban mata. Inna Talatu kuma da kaina na je na gaya mata, ta ce tana ta fama da kafa, sai dai daga baya za ta zo. Daga inda na koma sai kawai na ce Ramatu da Habiba su shirya mata tare. Mijin Adda Rukayya da ta ce masa za ta raka ni Abuja mamaki ya riƙa yi. Har yana ƙara tambayar, kuma muna zaune lafiya da mijina ba abin da ya same sa? Adda Rukayya ta ce, ba gashi har zan koma Abuja inda yake aiki ba. Kuma ita da kanta da ta zo gidana take faɗa min. Ni sai ya bani dariya. Ni kaina na san mutane da dama suna can suna shan mamakin jina shiru a gidan aure na. A karan da aka fidda min rai akan zaman aure. Adda Fati na ba mu kuɗi ta siya min su kuka, kuɓewa, daddawa, kuli, yaji, kayan ƙamshi. Sannan na saka aka daka min garin kunun alkama. Nake dama musu Asim da ni kaina. Sannan har fulawa sai da na siya saboda ɗan wake da kayan miya busasshe da tumatir. Na dai siya duk abin da na san zan iya neman sa a can. Kuma damin ya ce kayan wasan mu kaɗai zan ɗauka. Ni da Zaria ba yanzu ba, amma mun zo sai ka tsina bikin Tahir, sai in kuma wani abu ya fara mara daɗi wanda ba a fata. Kayan gyaran jiki kuma na siya wajen Sarayya. Ta aiko min da shi haɗa da huwar kazar uwayen gida tare da tsimi da maganin sanyi. Ni ba na wasa da shan maganin sanyi. Ta dalili na na haɗa ta da mutane sosai ciki har da yayyan mijina. A dare ma na yi mata ciniki, kuma ita ma saboda ingancin maganinta ya sa ta kawo mata mutane sosai. Sati 2 ne a Sadiq ya zo ranar Juma'a, ya kwana Asabar muka ɗauki hanyar Abuja. Duk wani abu da zai lalace a dafa na bawa da sauran kayan abincinmu. Maman Suhailat har da hawayenta. Amma ta ce tana shiga Abuja za ta neme ni. Ni dai na ce su yafe min in na yi musu ba daidai ba. Ummi ta ce babu abin da na yi musu, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ni ma na ce na yafe musu duniya da lahira. Har maƙota ma da muke hulɗa arziki, sannan har makarantar da ni TP sun so su riƙe ni da musu koyarwa, su riƙa biya na. Lokacin ma za mu tafi Gusau. To bayan na dawo ma sai da suka kira ni, na ce musu zan koma Abuja da zamani. Da wuri muka fita, shi suka muka isa da wuri. Ni ce a gaba tare da Asim, sai Adda Rukayya da Habiba da Ramata a baya, tare da 'ya'yansu da Asim. Gidajen suna nan a kusa da ma'aikatarsu a 24 Aminu Crescent, Abuja.
Kuma 3 bedroom ne da falo guda biyu, sai kitchen, sai toilet a kowane ɗakuna, sai kuma haraba wajen ajiye mota. Kowane gida da nashi apartment ɗin daidai, kowa ba zai shiga hurumin kowa ba. Kuma duka duka gidajen 10 ne a waje ɗaya, a jere, a can kuma gefe shi ma 10, can gaba wajen dai gidaje 30 ne. Muna sauka shi ya fita ya ban mu muna gyare-gyare. A darƙa yana ta santin gidan komai sabo. Albashin mutum za a cire hakuɗin furnitures, sai yamma ya dawo ya kawo mana abinci da ya yi mana take away. Lokacin mun gama gyara gidan, tunda har mofa mun zo da shi, na zaɓi ɗakina da na Asadik, shi ma na kawo masa wasu kayansa. Kuma ya ce zai kwaso sauran kayan a inda yake zaune. Kwana ɗaya sa'ad da suka yi min suka koma Zaria, Habibu kuma saboda makaranta, da zai fita ofis ya ɗauke su zuwa tasha, ya saka su a motar Zaria bayan ya ba su cikakken kuɗin mota. Ni kuma ranar ni kaɗai na yi ni, daga ni sai yara kamar mayya. Ban fara girki ba tunda ba kayan abinci. Da ranar da ya fita lunch ya je min take away ya kawo min, da daddare ma haka. Washe gari kuma sai da ya dawo aiki muka fita kasuwa muka yi sayayyan kayan abinci. Sannan bayan mun dawo gida ya koma ya je kwaso kayansa inda yake zaune. Tare da shi muka jera komai a mahallinsa. Shi wannan gidan akwai kayan kallo har da freezer da AC, komai lafiya lau. Ana ta kira na ana yi min fatan alheri. Umma da Mama duk sun kira ni, kafiyayyen Asarik sun kira ni, illa banda Salima da Sadiya da Sajida. Ban sani ba ko shi sun kira shi? Ni dai ban matsa kaina ba, ballantana na ce masa ba su kira ni ba. Muka fara shimfiɗa kyakkyawar sabuwar rayuwa tare da Asadik da 'ya'yana. Mu kaɗai muka fara tarewa a estate ɗin nan, kullum in Asadik ya fita ya bani daga ni sai 'ya'yana, mu taɓa runtu a cikin gida. Babu abin da na nema na rasa, sannan ga wayata ina waya da 'yan uwana tare da 'yan uwan mijina. Ni kaina in na juya na ga yadda Allah ya maida rayuwata, sai na ɗaga hannu na yi ma Allah kirari da hamdala, sannan na ce alhamdulillah. Sultan dai ta gama makircinta da koke-kokenta na kada Asadik ya tafi da ni Abuja. Hakan ta bai cimma ruwa ba. Na ɗauka daga wannan lokacin ta saduda, ashe ba haka ba ne. Ta fito da wani sabon tsarfan. Ko ne ce tsohon yayi, da ba wanda bai san wannan abin na masu kishi ba. Addaba mu ta fara yi sai muna cikin bacci, an ce dare mahuta ne gabawa. Amma ita a wajenta ba mu isa mu huta ba. Karfe 2 na dare 3 haka za ta riƙa kiran Asade. Kullum kuma magana ta ɗaya ne, abin da ke cikin ta sun hana ta sukuni, sun hana ta bacci. Ko ta ce ta kasa tafiya, marar da na ciwo. Ƙarya ne da makirci iri-iri. Sai kuma ta kira tana kuka. Kuma abin da ya bani mamaki tana wajen Umma ne, amma ba ta rabu da ƙorafin wani abu na damunta. In ya ce a je asibiti sai ta ce ba na asibiti ba ne. Da farko ya fara biye mata, sai da ya kira Umma ya gaya mata, ita ta yi masa faɗa ta ce ya fita batun Sultana. Sakarci ne, ita ba ta taɓa sanin wani abu na damunta ba. Balle kuma har ta ce cikin jikinta ya hana ta bacci, sai ka ce yayi watannin haihuwarsa. Ashe bayan Umma ta yi magana da Asadik, sai da ta same ta har ɗaki ta yi mata faɗa akan abin da take yi. Shikenan Sultana ta saka kuka tana faɗin ita ba a san abin da yake damunta ba, kuma an zo ana cewa ƙarya take yi. Ni ma da nan ina zaune kusa da Asadik Umma ta kira sa. Na so na tashi ya hana ni. A nan na je da Umma suka yi da Sultana. A raina sai da na yi dariya. Ita abin nata hadda yarinta ko rashin hankali ne ban sani ba. Tana wani abu kamar wata 'yar fari.